Mai sauraro, Assalamu alaikum, barka da yamma, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi 26 ga watan 11 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na yamma. A cikin labaran za ku cewa wani matashi ɗan jihar Bauchi ya cika wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu alƙawarin da ya ɗauka. Kotun ɗaukaka ƙara ta sake ƙwace kujerar ɗan majalisar PDP a jihar Filato. Tsohon gwamnan Zamfara ya ji tausayin talakawa, ya sa a yi musu tiyatan ido kyauta. An shiga firgici a ƙasar Saliyo bayan an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla daga ni naku Ismail M. Jafar. Wani matashi ɗan jihar Bauchi ya cika wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu alƙawari. Matashin mai suna Kamis ya sauya sunan 'yarsa zuwa na mahaifiyar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Matashin ya ɗauki alƙawarin ne tun a watan Agusta da ya gabata, inda ya bayyana cewa zai yi maka suna a mahaifiyar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kuma matashin ya cika alƙawarinsa na yin mata maka suna, inda ya sa sunar mahaifiyar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kotun ɗaukaka ƙara ta sake ƙwace kujerar ɗan majalisar PDP a jihar Filato. A yanzu haka dai jam'iyyar PDP ta rasa dukkan kujerunta 16, yayin da APC ta maye gurbin majalisar. Wannan na zuwa ne bayan kotun ɗaukaka ƙara ta ƙwace kujerar gwamnan na jihar Filaton, inda ta bayyana ɗan APC a matsayin wanda ya nasara. Sai dai jama'a dama na tsokaci na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abin ke ƙazanta a faɗin Najeriya, inda suka bayyana cewa ana ƙoƙarin maida jam'iyya ɗaya ce a Najeriya, yayin da suke ganin ana so a kai jam'iyyar adawa a faɗin Najeriya. Jama'a dama na ganin cewa ana haɗa baki ne da kotu ko kuma alƙalai wajen ganin cewa sun ƙwace mulki a hannun wanda ba 'yan fati ba ne ko kuma jam'iyya mai ci ba da ƙarfin tuwo. Gwamnan jihar Zamfara ya ji tausayin talakawa, ya sa a yi musu tiyatar ido kyauta. Tsohon gwamnan jihar Zamfara dai Yari ya ware naira miliyan 100 za a yi musu tiyatar ne kyauta, kuma mutane 1,000, yayin da ya ce za a yi musu tiyata ne wannan kyauta, tiyatar ido, inda ya ce akwai jama'a da dama talakawa masu fama da wannan matsalar, kuma rashin kuɗi ya hana a yi musu aiki. An shiga firgici a ƙasar Saliyo bayan an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Wasu ɗauke da makamai sun kai farmaki a wani barikin soji a babban birnin ƙasar. In ba dai ba a manta ba, a kwanakin bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso da ma sauransu. Jama'a dama na ganin hakan wani ƙalubale ne da ƙungiyar ECOWAS ke fuskanta a faɗin Afirka, inda suka bayyana cewa ya kamata al'umma su dawo da hankalinsu ko kuma gwamnatin demokuraɗiyya su ringa adalci a mutane, inda suka bayyana hakan da bore da talakawa da suka fara yi a faɗin duniya. Gwamnatin jihar Sokoto za ta gyara gidan marigayi Shehu Shagari. Gwamnan jihar ne ya bayar da umarnin yin gyaran bayan da gobara ta ƙona wani ɓangare na gidan. A kwanakin baya ne dai aka samu tashin gobara a wani ɓangare na gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Shehu Shagari. Sai dai jama'a dama na tofa tsokacin bakin su ganin yadda gidan yake a rugurguje, inda suka bayyana cewa ya kamata tuntuni gwamnatin Sokoto ta yi wannan aiki ne ba yanzu ba. Yayin da suka gana da manema labarai, sun bayyana cewa yanzu gwamnatin Sokoto ta ware zunzurutun kuɗi, inda ta ce za ta gudanar da aikin nan ba da jimawa ba. Akwai 'yan siyasa huɗu da ke yin alkhairi da kuma bambanta yare da kuma addini a cikin Najeriya, inda aka bayyana cewa 'yan siyasa huɗun su ba ruwansu da bambancin yare ko kuma addini, suna aiki ne kawai ka'in da na'in kuma bisa bin dokokin demokuraɗiyya. Lokacin fara aikin matatan fetur ɗin man Dangote ya zo. Dangote ya bayyana cewa a watan Disamba matatar za ta fara aiki. A baya dai sau biyu ana sanya ranar fara aikin matatar man fetur ɗin Dangoten, amma abin ya ci tura. Yanzu dai daga bisani Dangote ya bayyana cewa a cikin wannan watan Disamban matatar man nashi za ta fara aiki, inda ya ce za ta fara haƙo mai a faɗin Najeriya. Sannan kuma ya ce matatar za ta fara tace ɗanyen mai, inda kuma matatar man fetur ta garin Kaduna ita ma za ta fara aiki ka'in da na'in. Gwamnonin Arewa sun gano kaɗan daga abubuwan da ke ƙara rashin tsaro, sun bayyana buƙatar mafita daga gwamnatin tarayya cikin gaggawa. Haka zalika sun bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta yi huɓɓasa wajen kawar da matsalar tsaro a faɗin arewacin Najeriya, inda suka bayyana cewa abin kullum ƙara ta'azzara yake a faɗin arewacin Najeriya. Sun kuma ƙara da cewa suna neman ɗauki daga gurin gwamnatin tarayya, ya kamata a kawo musu ɗauki cikin gaggawa, Inda suka ce al'ummar arewa maso gabas da kuma al'ummar arewa maso yamma suna cikin wani hali, inda suka bayyana kamar Sokoto, Zamfara da kuma Kaduna da kuma Niger, sun ce suna cikin wani hali, yayin da Maiduguri, jihar Borno, Yobe, Adamawa da sauransu suke cikin matsalar Boko Haram, inda suka bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki ko kuma ta ɓullo da wani hanya inda maganar matsalar rashin tsaro ya ƙare a faɗin Najeriya. Fasto Melaye ya caccaki mata da ke hana mazajensu haƙƙin kwanciyar aure. Malamin addinin Kiristan dai ya ce akwai waɗanda ke irin wannan halin, musamman ma cikin matan Kiristoci. Ya yi gargaɗin cewa wannan ba hali ne mai kyau ba, inda ya ƙara da cewa a cikin addinin Kiristanci wannan haramun ne, kuma bai kamata mata suna sa kaya mai ɗame musu jiki ba, inda ya bayyana cewa ko a cikin addinin Kiristoci, a cikin Bible, duk mai irin wannan shigan Allah ya tsine mata. Cibiyar CLA ta dakatar da Jami'ar Benz shiga makarantar lauyoyi ta Najeriya. Cibiyar dai na zargin jami'ar da saɓa dokokinta, inda ta sanya takunkumin shekaru 5. Daga baya dai an rawaito cewa ƙungiyar ta kafa musu takunkumin ne bayan ganin cewa bata amince da takardun karatun wasunsu ba, inda ta ƙara da cewa hakan ne ke sa ake samun gurɓatattun lauyoyi a cikin lauyoyin Najeriya. Ta kuma ƙara da cewa bata ma yarda da takardun shaidan kammala karatu a wannan jami'ar ba. Gwamnatin jihar Jigawa, tsohon gwamnan jihar Jigawa ya ce har yau jam'iyyar PDP bata yi masa bayani ba ko kuma ta masa dalla-dalla ba game da yadda ɗansa ya samu tikitin takara ba a jam'iyyar PDP. Ya bayyana cewa ana ta raɗe-raɗin cewa ya kawo ɗansa domin ya tsaya takara a cikin jam'iyyar PDP. Sule Lamiɗo da tsohon gwamnan jihar Jigawa ya bayyana cewa shi kwatsam kawai ya gani a shafin Facebook inda aka ce ɗan nasa ya fito takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, inda ya bayyana hakan da cewa ko kaɗan ko a jikinsa ko labari bai ji ba, balantana a ce shine ya zuga ɗansa domin ya ƙi da kowa ya tsaya takara. Ya fice ne daga jihar Zamfara bayan ya yi murabus daga limancin babban masallacin Juma'a na Gusau GRA. Murabus ɗin malamin na zuwa ne bayan ya soki gwamna Dauda Lawal, tare kuma da ƙara cewa ya yaba tsohon gwamna Matawalle, inda ya ƙara da cewa ya gudu ne daga cikin jihar domin gudun zulumi ko kuma kawo masa farmaki. Wata malamar makaranta ta faɗi yadda ɗalibanta ke ƙara fasaha da kuma yadda suke karatu a birnin Miami, inda ta ƙara cewa ɗaliban su kanta tana ba ta mamaki ganin yadda suke fahimtar abin da take koyarwa. Sai dai jama'a dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abin da kullum ke ƙara ta'azzara. Malamin addini ya baiwa musulmai na masu tara hanya shawara, inda ya ƙara da cewa haramun ne tara hanya lokacin sallan Juma'a. Malamin addinin Musuluncin ya ce masu yin wannan hali ya kamata su tuba, domin bai kamata, babu shi a cikin addinin Musulunci tara hanya yayin sallah. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matsayin masarautun gargajiya a gwamnatinsa, inda ya ƙara da cewa za a ɓullo musu da wani hanya, sannan kuma za a yi tafiya da su ganin su ma an dama da su wajen ba da shawara a cikin demokuraɗiyya. Ya kuma ƙara da cewa za a ware musu maƙudan kuɗaɗe da albashi wanda su ma za su dinga gyara masarautunsu. Miyagun 'yan bindiga sun kwashi kashinsu a hannu a jihar Kebbi. Dakarun sojoji sun kai su mame a maɓoyarsu inda suka fatattake su. Dakarun sojojin dai sun samu nasarar ceto mutum da dama, yayin da kuma suka fatattaki 'yan ta'addan, inda suka raunata wasu a ƙafa, wasu kuma suka tsere da rauni. Jama'a dama da tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka samu aukuwar wani hatsarin mota a jihar Kwara. Mutum takwas ne suka rasa rayukansu a hatsarin motar da ya auku cikin dare, wasu kuma da dama sun jikkata, yayin da wasu aka garzaya da su asibiti. Sheikh Tukur Jangebe ya ƙara bayyana cewa ya yi murabus daga matsayin limancin masallacin Juma'ar GRA a jihar Zamfara. A cewar Sheikh Tukur Jangebe, ya haƙura da limancin, inda ya ƙara da cewa sannan kuma zai bar zama a cikin jihar Zamfara.